Zainabu Abu, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim.
Anti Baby sakin baki ta tana, ke meye haka? Ban ɗago daga jikin Alhaji Idris ba, na ƙara ƙanƙame shi, don Allah kaɗai ya san murnar da nake da zuwansa a yau. Na san zan bar wannan jarababban gidan na huta da masifar wannan matar mai nauyin tsiya. Alhaji Idris ko sai wani washe baki yake yana shafa bayana yana, ashe haka kika yi kewata? Ai da na sani da tuni na sa kin bi ni can Paris, wallahi aiki ne ya sha kaina. Yanzu haka ma ban gama ba na taho. Anti Baby tsaki ta yi ta miƙe ta bamu guri, tana ganin kamar duk munafurci ne rungumar da na yi wa Alhaji Idris. So nake kai na bar gidan, amma ta san mai za ta min. Tana fita Alhaji Idris ya ɗago ni, ni ko ganin babu kowa a falon yasa na ƙwace fuskata daga hannunsa, dan so yake ya haɗa fuskar mu. Ban taɓa ganin sa a cikin farin cikin da na gansa ba, yayi wani fresh, ya ci gayu da sweet. Ƙasa na koma na zauna, na kau da kaina ina tausar kaina wajen bawa Alhaji Idris haɗin kai, sabida na samu abin da nake so. Bana so ya gane komai. Ka bari mu koma gida, bana so anti ta fito ta gamu. Kin san kina jin kunyar ta kika fito kika rungume ni, ko manta kika yi tana falon? Alhaji Idris ya ce yana sakin murmushi. Ni sai yau ba na lura ashe yana da dimple. Murmushin yaƙe kawai na masa, na fara wasa da yatsuna. Ina ƙoƙarin magana anti Baby ta shigo da ƙaramar yarinya da ke ɗan mata aiki, hannunta ɗauke da faranti da alama abinci ta haɗu wa Alhaji Idris. Yarinyar na ijiyewa ta ce, Alhaji gashi, dan Allah idan ka gama ci akwai maganar da za mu yi kafin ka tafi. Allah ya sa ba wani abu ne ya faru ba. A'a, ba wani abu da ya faru. Za dai mu yi magana ne. Tamshi kenan, nagode. Alhaji Idris ya ce Anti Baby ta ƙara ficewa daga falon tare da harara ta kasa kasa. Wallahi yau na samu na bar gidan nan, ba abin da zan ƙara kawo ni gidanta, na mungun tsanarta. Alhaji Idris kuwa tana fita ya hau tambaya na wai me yake faruwa ne. Murmushi na masa ina ba abin da ya faru, na masa kusa da inda aka ijiye farantin abincin. Na buɗe kular na fara zuba masa, shi kuwa sai bi na yake yi da ido. Ganin ina neman cika plate yasa ya kai hannunsa ya riƙe hannuna. Yana, ba dan kar anta ta ji ba. Ba daɗi ba, wallahi da ba zan ci ba, dan ba yunwar abinci nake ji ba, yunwar ki nake ji, na yi kewar ki ba kaɗan ba. Kin ga yanda kika yi kyau kika yi haske kuwa, anya ban yi ajiya ba baby, kin ga ƙirjin ki fa yanda ya ciko. Ya kai hannunsa kirjina yana matsawa, na ja da baya da sauri tare da bugun hannunsa. Ya kwashe da dariya ya ɗau plate ɗin da na zuba masa jollof ɗin shinkafar da ya ji haɗin kayan lambu da hanta. Ya fara ci yana, na zo mu ci tare. Girgiza masa kai na ina na tunawa. Haka kawai faɗan yayi ajiya a ciki na. Ya tayar min da hankali, ban shirya haihuwa da shi ba san, amma na ga na yi period da ya tafi Paris. Kenan ba ni da komai, ni ma fa na ga canji a jikina, ko dai cikin ne da ni. Watsar da tunanin ne akan ba ni da komai. Na ci gaba da murza yatsuna. Alhaji Idris na ta zuba yana lissafa min abubuwan da ya kawo min tsaraba. Ni ba ma fahimtar mai yake cewa nake yi ba, hankalina na wajen Habib. A yau muna isa gida wayata ta zo hannuna. In dai Alhaji Idris ya bacci sai na kira shi, abin da ke faɗar min da gaba bai wuce idan na tuna kiran da Abu ya yi wa ƙanin mahaifin Habib ba. Ina tsoron ya yi wa Habib faɗa ko ya kawo mana matsala. Idan Allah ya sa na rabu da Alhaji Idris, na san Abba faɗi kawai yake yi. Idan dai muka rabu dole ya aura min Habib. Na yi matuƙar kewan Habib. Habib ya min sabo da abubuwan da ba na jin zan iya rayuwa ba tare da su ba. Na san za a daɗe ba a samu namiji kamar Habib da zai iya jiyar da mace daɗi ya gamsar da ita ba. Da ya ɗaya ɓarin kuma tashin hankali na bai wuce Alhaji Idris ya taɓa ni ba. Dan na san ba abin da zai yi min na ji daɗi illa ma azabar da nake sha a hannunsa. Zurfin da na yi a tunani ne yasa ban san lokacin da ya gama cin abincin ba, sai hannunsa na ji a fuskata yana, tunanin me kike yi haka? Ina ta miki magana ko kina tunanin yadda za mu soye ne idan mun tafi gida? Ya kanne min ido ɗaya, ni ko na ɗauke kaina don san baya burge ni. Tashi ki yi wa anti magana, ki ce mata na gama, ta zo mu yi maganar za mu tafi gida. Ba na son ya zargi komai, haka ne yasa na miƙe na tafi ɗakin anti Baby. A gefen gado na same ta a zaune tana ta waya da anti Salma, da alama magana ta suke yi. Dan na tunar tana haka zan ce masa kawai shine za a samu ta dawo hankalinta. Eh, ga ta nan mata shigo, bari na bata wayar ku yi magana, na je na samu Alhajin. Ke ungwanan, ta miƙo min wayar na karɓa ta yi waje. Burina na ji mai za ta ce wa Alhaji Idris, haka ne yasa na kashe wayar na bayanta da sauri na laɓe dan na ji mai za ta ce masa. Godiya Alhaji Idris ya fara mata da ɗawainiya da ni. Anti Baby ta ce ba komai, aini yarta ce, kar ya manta uwarsa ɗaya ubansa ɗaya da mami. Ko yau mami ba ta raye, ita mai riƙe mu ne. Alhaji, dama maganar da nake so mu yi shine akan Huda. A gaskiya ƙawaye suna zuga ta a ɗan karanta ta da na mata, ƙawayenta suna taka rawa wajen ganin bata zauna a gidan mijinta lafiya ba.
Akan ƙawayen ma na ɗauko ta ta dawo gidan nan. Ka san ba kowacce ce za ta so ta ganta cikin ni'ima ba, shine na ce bari na shawarce ka. Na ji ko za ka maida ta can ƙasan Paris, kaga idan ta koma can ba ta inda ƙawayen za su rinka ganin ta, ballanta nasu zuga ta. Wayar ta kuma sai ka ƙwace ko ka siya mata wani layin, dan dai kar ka ga ka bar an takura ta da yawa. Da ka hana ta riƙe wayar gaba ɗaya zuwa wani lokaci, idan ka ta natsu sai ka bata, amma a yanzu dai idan da hali, idan ka tashi koma Paris ka koma da ita. Gaskiya na ji daɗin shawarin ki, anti. Insha Allahu za mu koma Paris din. Dan koda zan tafi na so tafiya da ita, to sai ta nuna min ba ta son zuwa, shi yasa na haƙura da tafiya da ita. Dan wallahi anti ba na son na takura da Huda. Na fi so duk abin da take so na ga na yi mata, ba na son ɓacin ranta ko kaɗan. Dan ina ganin kamar ta haka ne kawai zan faranta mata rai. Na aure ta dan na yi ta dole. Duk da ba ta so na, na san a hankali za ta so ni. Ban taɓa sanin ƙawayenta ma suna cikin waɗanda ke zuga ta ba, amma zan ɗau mataki insha Allahu. Sai abu ɗaya, kin san dangi na gaba ɗaya suna son su ga ina da iyali a nan ƙasar ne, saboda sun san ta sallar ta zan rinka zuwa akai-akai. Sanda ita Hajiya Hauwa gaba ɗaya a can take da zama. Sai wani hidima ya taso take zuwa, shi yasa suka so ya zamana ina da iyali a nan. Amma insha Allahu idan tafiya ta kama ni zuwa Paris, idan na tashi komawa sai na tafi da ita, ma rinka dawowa tare da ita. Tom babu damuwa Alhaji, ni dai fata na ka daina tafiya kana barin ta a Najeriya ita kadai. Sannan ka raba ta da wayar har layin nata, saboda kar su samu wayar da za su rinka samun ta. Suna ci gaba da mata hudubar tsiya. Na gode anti, Allah ya saka da alkhairi. Amin amin, anti baby ta ce. Alhaji Idris ya ce mata za mu tafi, ya ɗauko kuɗi ya ijiye mata. Ganin ta nufo hanyar waje ya sa na koma ɗakin ta da sauri na zauna a ƙasa. Fuska a haɗe ta shigo ɗakin tana, sai ki tashi ki tafi Huda, ki shiga hankalinki. Ki san abin da kike yi. Huda, ke kuma kina nan kina cin amanar sa. Huda, ki ji tsoron Allah, ki daina abin da kike yi. Ki rungumi kaddarar ki. Wallahi kika kiji sai kin yi nadama. Mai laifin Alhaji Idris Huda, mai zaki da ɗan iskan da ba auren ki yake yi so yayi ba. Jikinki kawai yake so. Huda, kar ki gani a nan ido na na kanki, wallahi na ƙara kama ki da makamantin laifi irin wannan zaki yi mamaki na ranar da kaina zan gaya wa Alhaji Idris abin da kika yi. Idan ya sake ki sai mu sallama ki je Habib ya zama komai naki. Tashi ki tafi ki bani guri, wallahi kika ƙara neman Habib sai kin janyo mana daure a gidan yari. Gida mata kai nayi na fito daga ɗakin na koma ɗakin yaranta na ɗauko hijabi na na fito. Na hau motar Alhaji Idris, direba ya ja mu muka tafi. Wani irin ajiyar zuciya na sauke, wani irin iska na shiga ta na fitowa daga kurkukun da na yi. Alhaji Idris ko da ke gefe na ya riko hannuna yana, wai me yake damun ki ne? Na ga kin yi wani sanyi, ko dai baki da lafiya ne? Mu tsaya a asibiti a duba ki. Girgiza masa kai kawai na yi, so nake na kwantar da kaina na nuna masa ƙauna saboda ya watsar da duk abin da anti baby ta ce masa. Kwanciya ne akan cinyarsa, shi ko ya washe baki ya hau shafa kaina. Ba ƙaramin dauriya na rinka yi ba, dan ba so nake yi ba ya rinka taba jikina ba. Ba yanda zan yi ne sai na yi hakan, ko tafiya Paris da anti take cewa ya rinka yi da ni, cikin salo zan shawo kan shi ya bar ni anan. Waya ko bai sai ya ƙwace ba, yanda na karanci Alhaji Idris yana da sauƙin kai ba kuma ya san bacin raina. Muna isa gida ana kiran sallar magariba, haka kawai na ji na yi kewan gidan. Hannuna cikin nasa haka ya riƙe maka shiga gidan. Direba ya biyo mu da manyan akwatunan da ya zo da su. Ɗaki na na shige direct dan gidan ya ɗan yi ƙura, ɗakin nawa ma haka. Alhaji Idris shi ma biyo ne yana, bari na yi sallah sai mu haɗu mu ɗan gyara gidan. Shi ya fara alwala kafin ni ma na yi na fito, ya tafi masallaci. Ni kuma na yi a gida. Ina idarwa na nufi durowa da wayoyi na suke. Ƙaramar waya ta na ɗauko, ido na bai kai kan saƙon da yake kai ba. Na hau kiran Habib, sai dai yana ta ringin ba ya ɗauka ba. Ban san tsawon lokacin da na ɗauka ina kiran ba. Motsin da ji a falo yasa na yi sirrin ɓoye wayar na rufe durowar, raina duk a jagule da rashin ɗaukar wayata da Habib ya yi, ko dai ƙanin babansa faɗa ya mishi, ko dai wani abu Abba ya masa, haka tunani ya cike min kai. Ko da Alhaji Idris ya shigo ya tuɓe, na ga ya fara ɗan gyaggyara ɗakin nawa, haka ni ma na daure na taya shi. Sai da muka ɗan gyara ko ina na shiga wanka, zuciyata cike da tunanin abin da ya sa Habib bai ɗauki wayata ba. Ban gama ida wankan ba Alhaji Idris ya faɗo ban ɗakin. Ba yanda na iya, haka muka yi wankan tare, ya jagwalgwala ni san ransa kamar ya cinye ni a ban ɗakin. Da kyar ya bari muka yi sallan ya sha. Kamar na so mai dan bakin ciki haka Alhaji Idris ya rinka dirza ta. Salam nake jin sa, duk da na ga ya canza, ya fara ƙoƙarin ɗaukar lokaci yana wasa da duk wajen da ya san zai iya motsa sha'awata. Shi kaɗai yayi kitson sai rawarsa dan yana kaina ne, amma zuciyata na ga tunanin Habib da yanda yake sumar da ni. Abin da ya hana shi ɗaukar wayata ya fi komai ɗaga min hankali, dan na san ya ci a ce ya ga kirana. Ko baccin kirki ban yi ba saboda tunanin.
Washe gari Alhaji Idris na tafiya masallaci na ƙara ɗaukar wayata na hau kiran Habib, sai dai ina fara kira zan ga ya danna min busy. A ranar har zazzaɓi ne ya so rufe ni, dan da gaske Habib rejecting ɗin kira na yake. Alhaji Idris shaf ya rasa gane mai ke damuna. Wasa wasa sai gashi har kwana 3 ina kiran Habib baya ɗauka. Gashi Alhaji Idris bai ƙara fita ba, yana nanike da ni tun da ya dawo, ballantana na nemi hanyar da zan samu fita. A rana na huɗu wajen 12 na rana, ina zaune a falo, Alhaji Idris na gefe na. Rashin ji daga Habib yasa nake mungun jin haushinsa, amma haka na daure shi, kuma hana shi da bana yi yasa yake ƙara nanike min. A yanzu kaina ya ɗaura a cinyar sai yana jagwalgwala min gashi da sunan kitso yake min. Ni kuwa zazzaɓin rashin Habib da kin ɗaga wayata yasa ban iya ƙwace kaina ba. Shigowar Sami da sallama yasa na buɗe ido na, ina jin wani sanyi a zuciyata. Miƙewa ne da sauri, Sami ko ta zuba mana ido kamar ranta a ɓace. Alhaji Idris ko hannunsa ya riƙe ya haɗe rai yake amsa gaisuwar da take masa. Illa ma riƙe hannuna da ya ja ni ɗaki. Muna zuwa ce, "Huda, ba na son kina hulɗa da ƙawayen nan naki, ban yarda da su ba sam. Muna zaman mu lafiya, ba zan so su zuga ki ba. Ba na so na kore ta ki ji ba daɗi, amma wallahi ba na son ki rinka kula su. Anti ta min magana akan na raba ki da su, amma ganin ban ga akwai wacce ta zo bai sa ban miki magana ba, ban kuma ga alamar suna kiran ki a waya ba." Rungume shi ne na kashe murya ina, "Alhaji na, wallahi wannan da ta zo aminiya ta ce, tana da hali mai kyau. Waɗancan da anti ke magana na daɗe da rabuwa da su. Kar ka damu, ba mai zuga ni yanzu. Ai kai ma kaga alamar na canza ko?" Murmushi ya sumbaci goshi na yana, "To shikenan, ku yi ku gaisa, ki hawo sama ki same ni. Akwai labarin da zan baki mai ɗan karen daɗi." Murmushi na masa, ya sake ni ya rigo hannuna muka fito waje. Sami tana ganin mun fito ta ƙara kasa da murya ta gaida Alhaji Idris, amsawa ya ciki ciki. Ba tare da ya kalle ta ba, Sami ta bi shi da ido har sai da ta daina hango shi. Ni kuwa ina zuwa na ja hannunta muka shiga ɗaki na, ta fizge tana, "Kin fara son tsohon kenan, wannan soyayya haka Huda?" Sami, bari da zancen nan, ki zo ki ji ina cikin tashin hankali Sami. Habib ya daina daga wayata, ban san mai yasa ba. Tiryan tiryan na bata labarin duk abin da ya faru. Dan daga lokacin da na fara satar fita ina zuwa wajen Habib, kullum sai ta kira ni na bata labarin abin da muka yi. Har gidan da muke zuwa sai da na gaya mata, sai da na gama gaya mata ta ce, "To ai zuwa zaki gidansa ki ji mai yasa ya daina daga wayar ki. Alhaji na nan fa, ta ya zan fita?" To sai me idan yana nan? Ai hakan da zaki yi ne kawai ma zai saka ya sake ki da wuri. Ko bai bar ki ba ki je, dan ba a banza ya ki daga wayar ki ba. Kila ma wani abu Abba saka masa yayi fushi da ke. Huda, wallahi kar ki bari Habib ya subace miki. Ba ni wayar ki dan Allah na gwada kiransa a waya ko zai daga. Miƙo min wayar ta yi, jiki na rawa na saka lambar Habib ya fara ringing, ƙirji na ya hau bugawa. Yana ɗaga na ji wani sanyi a zuciyata ina, "Habib, me yasa baka ɗaga wayata?" "Ki duba wayar ki, na miki message tun ranar, zaki ga dalilin da yasa bana ɗaga wayar ki." Daga haka ya kashe wayarsa. Jikina ne ya ɗauki rawa cikin faɗuwar gaba na nufi durowar ta na jawo ƙaramar wayata. Hannuna sai rawa yake, message biyu ya turo min, wayar kamar ya sukuce daga hannuna. Na buɗe na fara karantawa. "Huda, ta ya zaki faɗa a familin ki waje na kike zuwa? Ta yaya Huda mahaifinki ya kira ƙanin babana ya gaya masa ina mu'amala da ke ta banza? Waya ya faɗa miki ana faɗa wa iyaye irin wannan maganar? Kin san masifar da kika jefa ni a ciki? Ta silar faɗa wa ƙanin mahaifina da Abba yayi, yanzu da mijinki ya sani Huda, kin san matakin da zai ɗauka a kaina kuwa? Huda, I can't imagine you can stoop so low. Ki fallasa sirrin da ke tsakanina da ke. Yanzu kin janyo ƙanin mahaifina ya rantse ko kin fito ba zan aure ki sanadin abin da kika yi ma. Ya dage aure zai ɗora min ko ina so ko bana so. Huda, you ruin everything, kin lalata komai. Ƙanin mahaifina ya ce idan na ƙara mu'amala da ke ko na ɗaga wayar ki, Allah ya isa bai yafe ba. Ina son ki Huda, amma ya zama dole na haƙura da ke. Huda, ki yi haƙuri ki zauna a gidan mijinki. Idan Allah ya yi ke mata ta ce, zan aure ki komai daren daɗewa. Dan Allah Huda, ki daina kira na a waya, kar hakan ya ƙara jawo min wani matsala. Thank for the love and the care. Ina son ki, amma ba yanda zan yi, zan haƙura da ke." Wayar suɓucewa ta daga hannuna, na ƙwalla uban ihu na zube a ƙasa. Sami da gudu ta yi kaina ta riƙe ni tana, "Huda, lafiya? Mai yake faruwa?" Karanta message ɗin da Habib ya min Sami, wai ya haƙura da ni, na shiga uku na lalace Sami. Habib, ta ya Habib zai ce ya haƙura da ni bayan duk abin nan da nake yi saboda son da nake masa ne? Sami, kira Habib ki bashi haƙuri, kar ya min haka. Sami wayar ta ɗauka ta fara karanta message ɗin, Huda kuwa ta rinka kuka kamar wacce ta rasa iyayenta. Sai da Tami ta gama karantawa ta ce, "Huda, kin yi ganganci wallahi, ya aka yi kika bari iyayenki suka san abin da yake aikatawa da Habib?" Sami, wallahi Zainab ce duk ta jawo min, ita ta faɗa wa Aunty Baby da ta tambaye ni naki gaya mata.
Shi ne ta zauna a kaina, wallahi ganin za ta kashe ni yasa an ce mata wajen Habib nake zuwa. Ko wuka ta ɗauko take yanka ki, bai kamata ki faɗa ba. Dan yanzu shi ma Habib ɗin dole iyayensa su ɗau mataki a kansa. Kin san nauyin faɗar kana mu'amala da matar aure ko? Wallahi dole Habib ya ji haushin ki. Huda, kin yi mistake sosai. Sami, ba ni shawara, yanzu ya zan yi? Dan Allah ya fahimce ni, dan Allah Sami. Ba zan iya rabuwa da Habib ba, ina son sa Sami. Wallahi ba ni da burin da ya wuce na kashe auren nan na fito mu yi aure. Ajiyar zuciya Sami ta sauke tana, ki kwantar da hankalinki, insha Allah zan nemi Habib mu yi magana da shi. Zai haƙura idan Allah ya yarda, amma kafin nan ki daina sanya. Ki san yadda za ki kashe auren nan ki fito. Idan ba haka ba, wallahi sai Habib ya miki nisa, tun da kin jima ya ce ganin mahaifinsa na neman mishi auren dole. Amma tsaya tukunna Huda, anya ba ciki ne da ke ba? Kin ga yadda kika dashe kirjinki ya ci ko kuwa? Zaro ido ne na kalli jikina da kirjina. Ni ma kaina na san kirjina ya cicciko, girgiza kaina ne ina ba ni da ciki Sami. Da Alhaji Idris ya yi tafiya na yi period. Yanzu kwana na da dawowar Alhaji kwana 4 kenan ai. Wani irin murmushi Sami dai ta ce, har hankali na ya kwanta. Yanzu kika yi ciki ai batun komawa Habib babu. Ba ni da komai Sami, ni dai yanzu ki taimaka min Sami, yaushe zaki kira Habib din, ko zuwa zaki yi ko dai na je da kaina? Sami, hankali na a tashe yake wallahi. Kar ki damu, bakin kwatanta min gidansa ba. Yanzu daga nan gidansa zan je, duk inda muka yi zan gaya miki. Yanzu ɗauko min babbar wayar ki na ga. Ban kawo komai ba, na ɗauko mata waya na na miƙa mata, ina jin zazzaɓi na neman rufe ni. Sami call ta shiga ta hau neman lambar Alhaji Idris, sai da ta kasa gane wane ne lambarsa don Huda bata yi saving ba. Wanda aka fi yi wa Huda miss call ta duba ta ga lambar waje ne. Haka ne yasa ta shiga message, nan ma irin lambar ne. Lambobi biyu da suka kasance special lamba ta yi kwafin ta tura a kanta ta message, ta goge kamar bata yi komai ba. Ta miƙa wa Huda da ke ta matsar kwalla wayarta tana, bari na je Huda, duk inda muka yi zan gaya miki insha Allah. Sami, dan Allah ki taimake ni. Ina jiran ki, wallahi ba zan taɓa samun natsuwa ba sai kin kira ni. Kar ki damu. Bari na je. Sami ta yi waje, ni ko na bi bayan ta bayan na ɗauko mata kuɗi a cikin durowa ta. Dan Alhaji Idris haka ya ijiye kuɗi a cikin durowa ɗin kamar bai san zafinsa ba. Ko Habib ban san iya adadin da na kai masa ba. Ina miƙa Sami kuɗin ta kalle ni sama tana, ki je ki faɗa wa mijinki zan tafi. Share shi Sami, ba sai na faɗa masa ba, ni dai ki je min dan Allah. Baƙin ciki zaki min, ba kya so ya bani na mota ko Huda, na fasa zuwa wallahi. Sanin son kuɗin Sami yasa na hau sama da sauri, ina shiga ɗakin na ga Alhaji Idris a gaban system yana ta danne danne. Daga shigarsa har yayi wanka ya saka tirikwata da riga armless. Ya sakar min murmushi yana, baby ya dai, waye ya taba min ke? Na ganki a hargitse haka, kuka kike ne? Ban ma san kuka nake ba, tambayar da ya min ya ƙara sa na fashe da kukan. Ya taso da sauri yana, subhanallah, lafiya ko Huda, wani abu ya faru ne? Ya jawo ni jikinsa, ƙawata za ta tafi, ku zo ku yi sallama. Na ce cikin muryar kuka ina ƙoƙarin fuska jikina daga nashi. Ina ruwana da wata ƙawarki, ni dai ki gaya min mai yasa ki kuka, ko ita ce ta zo ta saka ki kuka? Bari ma ki ga. Yayi waje na bayansa da sauri ina, wallahi ba ita bace, ƙawar mu ce ta rasu. Sami ko tana ganin Huda ta hau sama ta ƙara yin ƙasa da rigar ta yadda ƙirjinta zai fita sosai. Ta gyara fuskar ta ta tsaya jiran saukowarsu. Takun saukowarsa daga sama yasa ta wani sunna kai tana murza yatsunta. Madam, ya aka yi daga zuwa kika saka min mata kuka? Alhaji Idris ya ce a daidai lokacin da ya ida saukowa fuskarsa a haɗe. Sami ruɗewa ta tana ƙoƙarin magana, Huda ita ma ta sauko tana, ba fa ita ta saka ni kuka ba. Na ce maka yar ajin mu ce ta rasu, ƙawata, yanzu nan aka kira mu aka faɗa mana rasuwarta. To bibi kuma shine zaki rinka kuka haka salon ki yi ciwon kai? Ya jawo Huda jikinsa ya rungume Sami kamar ta fashe dan bakin ciki. Huda ƙara ƙwace jikinta ta yi daga nasa tana, ƙawata tafiya za ta yi, ku yi sallama. Ta gaida gida. Daga haka Alhaji Idris ya suru Huda a kafaɗar sai ya sama da ita. Sami ta bi su da kallo kamar kirjinta ya fito, gajiya ta yi da tsayuwa ta ja kafarta ta tafi. Tun akan hanya ta fara kilan lambobin da ta ɗauka a wayar Huda, don so take ta tabbatar da lambar Alhaji Idris ta ɗauka ko ta Huda. Ba zan iya fasalta tashin hankalin da nake ciki ba, don muna hawa sama da Alhaji Idris wani irin mungun zazzaɓi ya rufe ni, inda Alhaji Idris tashin hankalin ya sa ya ce mu tafi asibiti. Rigar jikinsa ya canza, ya ɗauko turare zai fesha, yana cikin fesa turaren na ji zuciyata na tashi. Kafin na yi yunƙurin tashi amai ya ƙwace min. Alhaji Idris a ruɗe yau kaina ya tarere ni jikinsa, ko ƙyanƙyami na bai ji ba, ina aman yana shafa bayana.
Sai da na gama ya miƙar da ni ya kai ni ban ɗaki ya wanke min baki ya cire min rigar jikina. Muka dawo ɗakin ya kwantar da ni ya rufe ni da bargo saboda yadda nake karkarwar sanyi. Sai da ya goge inda na ɓata ya dawo ya zauna a gefe na. Yana bari na kira likita ya zo gida ya duba gidan, naga jikin naki kamar ba kwari, zuwa asibitin ma zai iya sawa ki wahala. Sannu kin ji. Ya rikufo da fuskar sa ya min kiss a goshi ya ƙara rufe ni da bargo. Ya ɗauko wayarsa ya kira wani babban likita. Yana ɗauka ya ce masa ya zo ya duba masa matarsa ba ta da lafiya. Daga haka ya kashe wayar. Ya ci gaba da jera min sanni yana tattaɓa jikina. Hawaye kai ke zuba ta gefen ido na, ni kaɗai na san ciwon da nake ji a kirjina. Ko kaɗan zazzaɓin ma da nake yi ba wani jinsa nake ba kamar yadda nake jin nauyin kirjina. Ban hararo wa kaina irin wannan ranar ba, ina kwance ne amma zuciyata na wajen Sami da nake addu'ar Allah ya sa ta shawo kan Habib. Na yi mungun nadamar faɗa wa Anta Baby wajen Habib na ce. Ban san me yasa ban yi tunani mai zai biyo baya ba da na faɗa mata, duk da ba shirya faɗan na yi ba, azabar da na ji yasa na faɗa ban shirya ba. Ta ya bayan duk abin da na yi akan Habib, duk halin da na jefa kaina a ciki saboda shi, daga wannan dan kuskuren da na yi ya ce ya haƙura da ni? Duk abin da na rinka yi da shi fa na san babu kyau, ƙarfin son da nake masa yasa na biya wa son zuciyata nake ba daidai ba akan halin da na jefa kaina a ciki. Wani irin jibga ne ban sha ba, sai shi da daga dan kuskuren nan zai ce ya haƙura da ni. So yake nuna min ya fi ni sanin darajar iyaye, shi yasa zai yi wa ƙanin mahaifinsa biyayya da ya ce ya rabu da ni. Duk yayin nan da nake sha akan Habib, duk jibgar nan da na sha, amma ya ce ya haƙura da ni. Hawaye kai na ci gaba da zubarwa. Alhaji Idris na min sannu. Ƙura masa ido ne ina ganin yadda damuwa ta bayyana a fuskarsa. Hawayen da ke ta zuba a ido na Alhaji Idris ke share min, inda tausayi na da na gani a idon sai sa na fashewa da kuka. Sorry da ya ce yana bubbuga bayana. Lub na a jikinsa, don haka kawai na ji ina buƙatar mai rarrashi na. Kiran da ya shigo wayarsa ne ya katse tunanin da nake, yana ɗagawa ya ce masa ga mu nan saukowa. Ya kashe wayar ya raba ni da jikinsa ya kwantar da ni a hankali. Kamar wata yar bebi ya ɗauko doguwar riga ya zura min ya saka min hijabi. Ya riƙe hannuna muka nufa falon ƙasa. Dagewa ma yayi zai ɗauke ni na hana shi. Muna sauka ƙasa.
To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.